قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا.
Wanda zai fassara na Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara mashi lafiya. Akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل وأن أكثركم فاسقون. Assalamu alaikum. Maulanmu Sheikh, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ja mana kwanansa, Allah ya ƙara taimakonsa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Shehu lafiya ya ce a zo a riƙe masa ne da yadda aka saba. Muna fata Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ja mana kwanansa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma inda nake faɗa kullum, da abin da aka ja wajenmu, a wannan gwaji daga bakinsa ne, Allah ya saka masa da alheri albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul ya ahlal kitabi, ana faɗan sababin nuzulin wannan aya cewa Yahudawa suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce masa, to wai kai addinin ki kam wani imani ne imaninku na addininku? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta musu ayan cikin suratul Al-Imran, amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma anzala ila wa utiya Musa wa Isa ibn rabbihim wa la muslimuna. Da manzon Allah suka karanta wannan suka ji cewa an kira Annabi Isa a cikin annabawan da aka yi imani da su, sai suka ce, a ba mu taɓa ganin addini mafi shari kamar addinin kun nan ba. Isa ma kuwa za cikin annabawa ta yi imani da shi. Da yake su Yahudawa suna gawa Annabi Isa bakar magana, Allah ya ƙara musu la'ana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu taɓa ganin addini mafi shari irin addinin ku suka faɗa, ba mu taɓa ganin wani addinin da yake da hajjinsa bai da hajji cikakke kamar wannan addini naku ba. To shine sai Allah ya saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya. Allah yana cewa, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, hal tanqimuna minna, shin kam kuna ƙin mu, kuna mana aibanta addinin mu, kuna aibanta mu, me muka yi kuke mana haka? Illa an amanna billahi, sai don cewa mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da Allah ya saukar mana, wa ma unzila min qablu, da abin da Allah ya saukar wa annabawa kafin zo mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato shi addinin musulunci shine addinin da yake wato ɗan adam sai bayan ya gama cikansa Allah ya kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawan Allah gaba ɗaya, daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi ya yi kira akan musulunci ne. To amma malamai, Allah ya saka musu da alheri, suna misalinsa, wato sai ya zama ɗan adam kamar ana renonsa ne, kamar yana jariri sai a kawo masa kayan jarirai. In ya shekara 5, a kawo masa kayan 'yan shekara 5. In ya shekara 10, a kawo masa kayan 'yan shekara 10. In kuma ya kai girmansa, ya cika cikakkensa, to sai a lokacin zai ci duk wani mazo zai ɗauka na mutum kenan. To zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, lokacin ɗan adam ya kai girmansa, Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkan annabawan da suka wuce gaba ɗaya an yi imani da su, duka ita wanda aka saukar gaba ɗaya an yi imani da su ne, shine cikakken imani kenan. Shine Allah ya ce ga wa'annan Yahudawa cewa suna ƙin mu, suna aibanta addinin mu, suna aibanta mu don mun ce mun yi imani da Allah ne, da abin da aka saukar mana, da abin da aka saukar kafin mu, shine laifin mu. Kuma wa anna aksarakum fasiquna, ku kuma Yahudawa, mu alhamdulillahi, mu abin da Allah ya ba mu, amanna billahi, mu mun yi imani da Allah ne. Ku kuma Yahudawa, abin da Allah ya rubuta muku, wa anna aksarakum fasiquna, su ga Yahudawa yawancin su fasikai ne, shi yasa suke yin wannan maganganu. To wannan ne yasa suke kin mu addinin mu, suke aibanta addinin mu. Allah ya ce manzon Allah ya gaya musu haka.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Wa nunabbi'ukum bi sharrin zalika masubatan min Allah من لعنه الله وغضب عليه وجعل عبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. A bari ya Rasulullah ka gaya musu ga dai abin da yake sharri kam. Mu namu ku ne kuke ganin sharri, mu namu ba sharri ba ne. Imani da Allah, imani da annaba, abin da aka saukar mana, da imani da abin da aka saukar mu, wannan ba sharri ba ne, kuke ganin sharri. To amma bari mu ga wanne ne yake sharri, wanda ya fi sharri kam. Wa bikum bi sharrin zalika masubatan min Allah, cewa ba za mu ba ku labarin abin da ya fi zamantowa sharri ba, kuma abun ya zamanto ne wato sakamako ne daga Allah. Abin da kuka yi munana ne, Allah yake saka muku da abin da kuka yi muku, wannan abin da ya muku. Shi in abu ya zama kadda daga Allah, to wannan da sauƙi, amma ya zama laifi ne yayi aka masa, to wannan kan ya zama wato izina ne wa waninsa ma don kare irin wannan laifin da balle shi masa irin wannan. Ashe nan ne za ga shari'a ya bayyana kenan. Kuma malamai suka ce a Larabci in an ce masuba, wato kamar sawab ne, biyan alheri na ake ce masuba. To amma nan abin da za a faɗan ba alheri ba ne, hukuba ne, iqab ya kamata a ce. To amma Allah ya cewa aka musu wato kaman yanda can gaba za ka ji aya ta bashirin bi azabin alim, cewa a musu albishir da azaba. Alhali kuwa azaba ba albishir ake yi ba. To irin wannan ne aka kawo masubatan nan ɗin ma, da hukubatan ya kamata a ce, amma saboda a nuna wasu irin cewa tunda su malamai ne, abin da ya kamata ne su gyara, ba su gyara ba, su samu lada, suka yi abin da za a musu azaba. To gashi ya ja musu azaba, aka sunan ga kaman biyan ne, amma kuma azaba ta kyau saboda aikin da suka yi marasa kyau. Man la'anahu Allah, shin kam wanda Allah ya la'ance shi, wa ghadiba alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wato su Yahudawa kenan. Malamai suna cewa man tana ɗaukan mufradi, tana ɗaukan jam'i. Man la'anahu Allah, wa'inda Allah ya la'ance su, wa ghadiba alaihi, kuma Allah ya fushi da shi. Saboda za ga damiri yana biyowa daga baya wanda zai nuna cewa Yahudawan gaba da ake magana da su kenan. Wa ja'ala minhum qirata wal khanazira, kuma Allah ya mai da wa'insunsu alhanzir, ya mai da wa'insunsu birrai, su Yahudawa. Duk wannan sakamakon abin da suka yi ne. A baya an karanta mana fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum. Saboda sun karya alƙawarin da Allah ya yi da su, Sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ƙaryata Annabi Isa alaihi salam, Allah ya la'ance su. Don a baya an karanta mana cewa yana daga cikin alƙawarin da Allah ya yi da Yahudawan, wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum. Yana daga cikin abin da aka yi da su, su yi imani baya wato su tsaye da sallah, su ba da zakka, kuma su yi imani dukkan annabawan Allah. To me ya fidda Annabi Isa a ciki? Shi ma annabin Allah ne, sun karya alƙawarin, Allah ya la'ance su. Kuma waja'alna man ghadiba alaihi, Allah ya yi fushi da su, su Yahudawa, an sakhita Allahu alaihim wa fi azabihim khaliduna. Wa ghadiba alaihim wa zabi qirta wala karatu wa tagut, kuma aka mai da wayansun su birra, aka mai da wayansun su alhanzir. A zamanin Annabi Dawud alaihi salam, Allah ya haramta musu farautan kifi ranar Asabar. To wai sai suna yin dabara, ran Juma'a da yamma sai a sa koman kama kifin. Da Allah da ikonsa da jarraba, ran Asabar ɗin kifayen kamar sun san ran nan ba a su, su fito su yi ta yawo a kan ruwa, ga su nan a waje kowa yana ganin su, da yake sun san nan ba a su. To yanzu suka dinga yin dabara, dan tun ran Juma'a da yamma sai su sa koma. In bi kifaye sun fito ran Asabar, sai su faɗa wa koman, sai ta faɗa wa koman, sai ta faɗa wa koman. Sai ran Lahadi sai su ja koma cike da kifi. Wai su bai su farautan kifi ran Asabar ba, wai za su yi Allah wayo. Aka samu wasu malamai a ciki suna wasu, "In fa, in fa, Allah ya haramta, ku daina, ku daina, ku daina, ku daina." Suka ƙi. Wayansu ko suka yi shiru. Da malamai suka ce da aka kawo labarin halakar da su, su dai wanda suka yi farautar ranar kifi ranar Asabar, sai suka raba kaman gari haka, sai aka yi katanga tsakani, cewa tunda su sun ƙi su bar saba wa Allah, ba za a zauta da su ba. Da gari ya waye sai aka yi can gefen ba a jin motsin komai. Da aka duba sai a ga ashe su ne Allah ya mai da su, yaransu an mai da su birrai, tsofinsu an mai da su alhanzir. Wannan abin da Allah ya saka musu kenan na yin farauta da suka yi ranar Asabar bayan Allah ya hana. Suka da kanaziru a wata ɗagut, kuma suna bauta wa shaidanu, saboda sun mai da Attaura kamar yadda aka karanta mana, Shehu mu Allah ya kara masa lafiya, ya kara ja mana kwanansa, ya ce Allah ya ce, "Bima stuhfizu min kitabillahi." Su Yahudu da Nasara su ne Allah ya ba su kiwon littafin da ya ba su. Amma mu Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi Qur'ani, Allah da kansa ne ya ɗauki nauyin kiyaye Qur'ani. Saboda haka ganin sai dai a yi wani abu ba dai Qur'anin ba. Nassin Qur'anin kan ba wanda ya isa ya taɓa, Allah ya kiyaye kayansa. Allah ya ƙara wa shehun mu lafiya, ya ce hatta wani alifin ma da za a sa wajen lokacin da sahabbai suka zo tara Qur'anin, shi alifin nan kaman kuskure aka sa shi, amma tun da aka sa shi ya zama cikin Qur'ani, ba wanda ya ce shi ya tashin duniya. La'azbahannahu. A ƙa'idar imla'in Larabawa, lamalif ɗin ake tayarwa, ba za a sa alifi tsakanin lamai da zal ba, sai dai wancan kafan ɗayan lamai ɗin a tada shi, shi ya ɗaure zal ɗin. Amma wajen rubutu sai aka sa wani alifi lokacin da ake tarawa zamanin sahabbai. Har yanzu alifin na nan, in ka ce shi ba su yadda sai ka dawo da shi. Ko taɓa shi kuma ba a yi, zamansa kawai yake yi. Akwai sul ilallahi tusharuna, shi ma za ka samu wani alifi ne yana zo shi ba abin da yake, amma da yake ya zo wani imla'in haɗa Qur'ani a lokacin, har yanzu yana nan saboda Allah ya ɗauki nauyin kiyaye Qur'aninsa. To amma su Yahudawa da yake su aka ɗora wa kiyaye shi, ba su samu wannan garantin ba, sai suka yi ta canjawa. Idan an kawo hukunci suna karanta, zo kai wannan hukunci ya yi tsanani, ya kamata a yi taron malamai a canja wannan hukuncin. Sai su taron su nasu malaman Yahudawa, sai a canja hukunci a sa mai sauƙi. To kenan ya zama kenan wa'annan suna shayaɗin nasu kenan suna canja hukuncin Allah, su ko suna bin su, da aka yi zakan sun bauta musu kenan a wata tagut. Shine Allah ya ce, ai ulaika sharrun makanan, wanda dai Allah ya la'ance shi, Allah ya yi fushi da shi, ya mai da shi alhanzir, ya mai da shi biri, ya mai da shi mai bautan dodo, mai bautan shaiɗan. Kai wannan ai shi ne sharri kan, ba ma sharrin da ya kai wannan sharrin sharri. Sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil, kuma su ne suka ɓata gabanin matsakaiciyar hanya, wato hanya madaidaiciya.
In an ce sawa'u, wato tsakiyar hanya kenan, saboda in ifrat au tafrit, ko dai a wuce ne, nan ma an wuce iyaka, ko ba a kai ba, nan ma ba a yi ba. An samu hanya shine ana tsaye daidai, shine sawa'a sabil. Da wannan kan sun bata, sun bar hanya madaidaiciya. Allah ya kiyaye.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad kharaju bi wallahi ma kanu yaktumuna. A wa idza ja'ukum, so wayannan Yahudawan su cikin sahabbai suka zauna wace a su ma ai sun yi imani, wannan addini ai addinin gaskiya ne, ai annabin gaskiya ne, amma kuma don wani abun neman su ne suka faɗi haka. Ainihin kafirci kan na zuciya, sun shigo da shi, kuma wa'azin da manzon Allah yake yi da bayanan da yake yi baya amfanin su, kuma sai su fita da kafirci. Kuma shi yasa aka kawo kat wajen fita da kafircin. A ce dai mutum ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wa'azozinsa, amma kuma wa'azin manzon Allah ya bai masa maganin kafirci ba, kai wannan kafircin nasa ya girma. Barka wallahu alaihi ma kanu yaktumuna. Allah ya san abin da suke boyewa na kafin da ke zuciyarsu. Wani suna cewa ko wannan a munafukai Yahudawan suka su ma suna da munafukai, suka shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa su ma mu'minai ne, alhali kuwa ƙarya ne, kafirci ne. To Allah ya san wannan munafikai su kafirai ba ƙarya suke ba, musulmai ba ne.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
وترى كثيرا وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. Za a ga Allah yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tara kasiran minhum yusari'una fil kufri. Za a ga yawancin su wayannan Yahudawa, abun da yasa ana magana a fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ta yawancin su, yawancin su, saboda akwai Yahudawa da suka yi imani suna fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in an ce Yahudawa gaba ɗaya sun wasu kamar da su ake, a yawancin su ne, akwai wanda sukan sun bi manzon Allah sun yi imani, su Abdullahi ibn Salami. Wata haka sai minhum yusari'una fil kufri, suna filismi, suna gaggawa wajen ayyukan sabon Allah, wato ƙarya da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal udwani, da kuma ƙetare iyaka, wa aklihim sutu, da kuma cin rashuwa, duk dai aikin su Yahudawan nan ne. Labisa ma kanu ya'maluna, kai wannan aiki da suke yi, walle wannan aiki yayi muni, wannan aikin nasu yayi muni.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
An gani su aka yi su labisa ma kanu yasna'una. Ina ma a ce su da suke suna da malamai, in an ce rabbaniyuna, wato jagorori, malamai, malaman su ake cewa rabbaniyuna. Akwai kuma ahbar wanda suke manyan malaman su. Ruwani rabba labaru, ina ma a ce su wayannan jagororin su, malaman su nan, a ce za su hana su abin da suke yi na faɗan wato maganar banza da kuma ƙarya da ƙaryata manzon Allah sallallahu suke yin, da a ce wannan malaman nasu da jagororin nasu za su hana su mana. Wa aklimu sud, da kuma cin rashawa da suke yin nan, sai labisa ma kanu yasnauna. Amma ina, malaman ba su hana su ba. Kai, wannan aiki da suka yi na ƙin hana su abin da suke yin nan, wannan aiki ya yi muni. Malamai suka ce can an ce ya amaluna, nan an ce yasna'una, don a nuna girman aikin ne. Su wancan wanda suka ce labisa ma kanu ya amaluna, masu yin saɓon Allah ne, amma nan kuma malamai da suka ƙi hana yin saɓon Allah, su kan nasu ya fi muni. Saboda shehunmu yana cewa shi mai saɓon Allah shi aiki ya yi, amma fa in abu ya ƙetare ya zama malami ne, ya zama shi ne yake saɓon Allah, to wannan fa ya zama ya buɗe factory ne, wato wata masana'a ya buɗe na aikin na saɓon Allah kenan.
Saboda haka aka fi tsanantawa. Da haka shehunmu yake cewa lallai malamai a ji tsoron Allah, a fuskanci Allah, ka sani cewa duk abin da za ka faɗa fa kana kujeran aiki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da za ka faɗa, ka sani kana da yaƙininsa, ka tabbatar abin da kake faɗan nan ka tabbatar da shi. Abin da baka sani ba ka ce Allahu alamu a wuce. Daman ba dole ne sai ka san duk abin da ake kira ilimi ba. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne yake ɗauke da addinin gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam, shi kadai, sallallahu alaihi wasallam. Amma bayansa sai dai su wane su ɗauki kaza, su wane su ɗauki waza. Shi manzon Allah kansa yana rabawa, ya ce wanda ya fi sanin karatun Qur'ani a nemi wani, wanda ya fi sanin halal da haram a nemi su wane, wanda ya fi sanin duk zai gina raba sahabbansa akan abubuwan ayyukansu da suke yi, kowa inda ya ƙware to a neme shi akan abin da ya ƙware. Kaga malami, akan abin da ka ƙware ka sani, ka yi magana a kansa. Abin da aka zo kanka baka sani ba, ka ce Allahu alamu a wuce, ya yi maka sauƙi. Saboda ran da za a zo Allah ya tambaya fa, to rannan ne fa mutum zai gane kurensa, ranar da ba daman gyarawa kuma. Tun a yanzu ne fa ake magana don a gyara. Mu da muke jin Qur'ani, da mu ake magana. Wanda ba su zo ba, ba su zo ba tukunna. Wanda ya tafi ya riga ya je ya ga abin da yi. Kai mu da muke da yanzu, da mu ake magana. Don haka sai mu tsaya mu gyara kenan. In ka san baka sani ba, to ka ce Allahu alamu. In ka san wani wanda ya sani, ka zo ka ce a tambayi ne, wataƙila shi zai fi ni sani. Wannan shine amana ilmiya kenan. Saboda haka abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu nan, yawanci abin da ya kawo su kenan. Wanda ba sani ba sun shiga fagen wanda suka sani, suna magana da sunan malanta, alhali kuma ba su san ma inda aka yi ba. Saboda haka shehunmu Allah ya ƙara masa lafiya, cikin ayoyin da ya karanta kwanan nan ya biyo ta inda Allah yake cewa, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Shehin yake faɗa cewa wata ran irin abin da yake faruwa a ƙasar nan na jaye-jaye da ake yi ɗin nan, aka tara su a Yankari, can wani jeji ne a ƙasar Bauchi. Su malamai a lokacin aka tara malaman, akwai wanda yake wannan maganganu sukan ɗariƙu, shi ma sun yi tsammanin malami ne, suka haɗa su da su shehin. Da aka je shi ne wai sai suka ce masa duk abin da yake damunsa yau ya faɗe shi a nan a masa maganinsa. Yana ce abin da ya ce, ya ce wai ai ana cewa annabi haske ne daga Allah. Mu ko mun san cewa annabi Muhammadu ɗan Adamu na, duk wanda ya tana cikin daga Allah ya yi radda, ya faɗi wannan wannan. Sai shehun mu ya ce a'a, ai ba wani malam ne ya ce annabi haske ne daga Allah ba, Allah ne da kansa ya faɗa. Da wani malam ne ya faɗa, sai a ce eh, malam ya yi kuskure. To ba malam ne ya faɗa ba, Allah ne da kansa ya faɗa. Ya ce Allah yana cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasulun yubayyinu lakum. Ya ce ka riƙe rasulu, ka riƙe yubayyinu. Gaba zai maka bayanin menene bayanin rasulu, menene bayanin yubayyinu. Qad ja'akum minallahi nurun ya koma wa rasulu, wa kitabun ya koma yubayyinu ke shi aka ce mubinun. Saboda haka Allah ne ya ce qad ja'akum minallahi nurun. Saboda haka malamai, alhamdulillah, mu ƙasar mu nan ba ma fataran malamai, alhamdulillah. Muna da malamai irin su shehu mu, malamai na nuna wa duniya, mun gode wa Allah, alhamdulillah. Muna godiya ma da Allah ya muke rayuwa tare da su wannan rayuwa, Allah ya ja mana kwanan su, Allah ya ƙara taimakon su, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna da madafa wanda Allah ya ba mu, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Saboda haka lallai malam ya mai da hankali, ya san duk abin da yake faɗa fa za a zo da Allah zai tambaye shi ina ya samu hujjan abin da ya faɗa.
وقالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه ينفق كيف يشاء ما يزكي طغيانا وكفرا إلى يوم القيامة أو الألفاظ لا المفسدين. Haka dai su Yahudawa ana ta kawo irin wannan maganganu nasu wanda ya jawo musu la'ana, tunda Allah ya gaya mana cewa abin da suka yi ne ya jawo aka la'ance su. Za ka ma saukanu ya ta duna. To shine ake lissafa mana abubuwan da suka yi wanda ya jawo musu la'ana. Yana da cikin wanda suka faɗa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, Yahudawa suna cikin washa-washa, arzikinsu yana washa-washa, wato suna cikin jin daɗi. To ƙaryata manzon Allah suka ƙi su bi shi, dan da manzon Allah ya sauka Madinan sai ya kira su, ya ce, "Kun fi kowa sanin ni annabin Allah ne, kun fi kowa sanin ni gaskiya ne. To bai kamata a ji ku kuna ƙaryata ni ba, tunda kun san ni gaskiya ne." Har ma Abdullahi ibn Salamin ya yi samu manzon Allah sai ya ce, "Ya Rasulullahi," da ya zo da farko ya ce, daga ganin fiskan manzon Allah sai na san wannan fiskan ba fiskan maƙaryaci ba ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga ganinsa. To amma dai sai na masa tambayoyin da na san ba wanda zai yi amsawa in ba annabin ƙarshen zamani ba. Sai na ce masa, "Ya Rasulullahi, shin kam in an je lahira da me ake fara yi wa 'yan aljanna maraba na diyafa?" Sai ya ce, "Da hantan kifi." Ya ce, "To kuma me yasa ɗa yakan yi kama da uwa wani lokaci, wani lokaci ya kama da uba, me yasa?" Sai ya ce, "Eh, idan an yi kwanciyar aure tsakanin uwa da uba ne, to idan ruwansu ya haɗu, idan ruwan uba ya hau kan ruwan uwa, sai ɗa ya yi kama da uba. Idan ruwan uwa kuma ya hau kan ruwan uba, sai ɗa ya yi kama da uwa." Sai ya ce, "To menene, ya baccinka yake?" Ya ce, "Eh, ni ko an ga ina bacci, idona ne a rufe, amma zuciyata ba ta bacci," in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanamu wala yanamu qalbi. Shi kenan sai ce, "Lallai kai ne annabin ƙarshen zamani. Wannan tambayar mun san cewa ba wanda zai amsa ta in ba annabin ƙarshen zamani ba." Sai manzon Allah ya ce, "Ni ma lokacin da kake tambaya na ban sani ba, in ka tambaye ni sai a bani amsan in baka amsa." Sai ya yi imani. Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, ka ɓoye ni, ka kira Yahudawan nan, ka tambaye su, ka ce wane ne ni a cikinsu." Shikenan sai aka nan sai Abdullahi sallallahu ya ɓuya. Sai aka kira Yahudawa, wa yana duk salama cikin, suka ce, "A, ai malami kenan, babban malami a cikinmu kenan, ɗan babban malami, ai babban mutum ne a cikinmu." Ya ce, "To idan ya bi ni ba?" "Ai na, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye shi, ina zai bi ka, Allah ya kiyaye shi." Sai ya fito ka ce, "Gani ko na bi shi." Sai suka hau zaginsa kuma. To ashe daman sun tabbata manzon Allah annabin Allah ne, amma dai saboda kamar yadda Qur'ani ya faɗa, wato saboda zalunci da hasada yasa suka ƙi sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon Allah ya, tunda haka ne yanzu mu zo mu yarjejeniyan zaman lafiya da ku, tunda ba ku imani ba, to akan dai mu yi faɗa kam. To sai aka yi yarjejeniyan zaman lafiya da su Yahudawan. To shine sai Allah kuma ya jarrabe su da fari da karyewan arziki. To yanzu suka fara kokawa kuma suka ce, "Kai, wa qalat yahudu yadullahi maghlula, kai yanzu kan fa hannun Allah damƙe take, baya sakewa, baya ba da arziki yanzu kam." To wannan bakar magana ce, walinu ma qalu. Allah ya ce ma wannan magana ta jawo su ma Allah ya la'anci su da wannan magana da suka yi. Bal yadahu mabsuɗatani. Ba ai da suka danganta wa Allah hannu ɗaya ma, Da Allah ya zo ba su amsa, Allah ya ce duk hannayen Allah guda biyu suna sake, suna buɗe, yana ba da arziki, amma fa yanda yake so. Subhanahu wata'ala. Yunfiqu kaifa yasha'u, wato yana bayarwa ne yanda yake so, ba tilastawa ba, ba dole ba wani ko ya ba wani, a yanda ya ga dama subhanahu wata'ala, kayansa ne. Wale zai ka zama zai kamar mun bi yana kufran. Ya Rasulullahi, abinda muke saukar maka na Qur'ani da bayanin da kake musu nan, wato zai ƙara wa'annan Yahudawa dughyanan, girman kai, wa kufran, da kafirci. Wa alqaina ba da bagda ila yawmil qiyama, amma dai mun riga mun sanya a kiyayya da gaba tsakanin su har zuwa tashin kiyama. Wa yawmil qiyama kullama la ilaha arfa Allah. Amma ya Rasulullahi, kai kam duk lokacin suka tasa suka kunna maka wata wuta ta gaba ko ta yaƙi, Allah sai ya kawo ruwa ya kashe wannan wutan tasu. Arfa Allah. Wa yas'una fi ardi fasadan, amma su Yahudawa kullun da mun tafiyan su duk abin da suke a bayan ƙasa na barna ne a bayan ƙasa. Wallahi la mufsidina, wannan sunan ma ya kama su yanzu. Duk inda aka abu mara kyau ma suka yance wannan Yahudanci ne. Duk abin da aka mara kyau an ce wannan Yahudanci, saboda sunan ya riga ya kama su, barna ko suka iya bayan ƙasa. Allah ya kiyaye mu sharrin su. Wa yas'una fil ardi fasadan wallahi la mufsidina, Allah baya son masu barna. Su din ma Yahudawan haka suna da kashi kashi. Allah ya suna gaba da junansu, a kafircin su ɗaya ne, suna haɗe, amma tsakanin su akwai inda aka samu suka shigo al'ummar musulmai, domin yawancin firak da aka yi na musulmai, yawancin firak ɗin ta samo asali daga Yahudawan ne. Yahudawan ne suka shigo da rigar musulunci, suka yi ta bassa wannan ra'ayoyin nasu, har aka samu waɗansu mutu kama sai zama su ma sun samu nasu a irin wannan a ciki. Suna da su ma za ka yi, suna da ƙadariyawansu, suna da murji'a, suna da mujassama, suna ne su ma da yanki-yanki irin nasu, yanda aka samu firak na umma nan ba aka same su, su ma suna da irin nasu wannan.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا ولأدخلناهم جنات النعيم. Su wayannan kam ahlul kitabi, ina ma a ce sun zo sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba su lada biyu, yu'tikum kiflaini. Da za su zo su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a biya su ladan aikin da suka yi suna Yahudawa, kuma a biya su aikin da suka yi bayan sun musulunta, sun samu lada biyu kenan. Ina ma sun yi wannan. Allah yake cewa walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau, da sun imani sun yi tsoron Allah, lakafarna anhum sayyi'atihim, da duk wayannan ayyukan da ake ta lissafa marasa kyau, marasa kyau, inda duk Allah sai ya kankare su, ya musu gafara subhanahu wataala. Wa la adkhalnahum jannatin na'im, da mun shigar da su kuwa aljanna ta ni'iman nan.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
ولو أنهم اتقوا.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل.
Wannan ga duk jawa zai da kuma in fi gwamnati tare in mutum mutum sa'a ma yahkumuna. Da dai su wayannan Yahudawa aqamu Taurata, sun tsaida Attaura, suka yi imani da ita yadda Allah ya ce a imani da ita, da wannan zai sa ba za su kafirce wa Annabi Isa ba, da su yi imani da Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal Injila, da su ma Nasara sun tsaya sun imani da Linjila yadda Allah ya ce a yi aiki da ita, da shi ma da ya sa ya da ya jawo sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma unzila min rabbihim, kuma su imani da abin da aka saka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, wato musulunci nan da yake shine yanzu a gadon mulki. Kullum shi muna buga misali, shi addini a wajen Allah kaman kuɗi ne a wajen gwamnati. Idan gwamnati ta ce ga kuɗi ana amfani da su, ana amfani da su, ana kashewa, ana kashewa, ana kashewa, ana kashewa, ana komai da su, rana ɗaya da to daga yau wannan kuɗi na canja su, ga kuɗi sabo da na kawo, duk wanda yake da kuɗinsa na da an ba shi zuwa lokaci kaza ya canja ya dawo wannan sabon kuɗi, ya zo su amfane shi. In ya ce a'a shi ba zai canja ba, shi ai da su yayi aure, da su yayi kaza, da su yayi kaza, har kuɗi a wajen bai canja ba, to insha Allah sai date ɗin canjawan ya ƙare sai ya gane yayi asara. To date ɗin ƙarewa mutuwa. Annabi Musa annabin Allah ne. Lokacin da Allah ya aiko shi da aikan Allah, lokacin shine addinin da Allah yake umarni a imani da shi wajen Banu Isra'ila. Ko da yake shi aikansa zuwa Banu Isra'ila ne, ba na duniya ne gaba ɗaya ba. Amma inda Shehu ya karanta mana ko shekaran jiya ne yake cewa abin da ya sa har yanzu ake ɗaukan wanda yake ba Bayahude ba a yadda shi Bayahude ne, ko ba Banu Isra'ila ba kuma da shi Nasara ne, abin da ya sa saboda Allah ya ce wa man yatawalla minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya zama to shi yasa duk wanda ya ce shi yanzu su ne shi ya zama su ne. To har yanzu kenan ana magana da mai ji har yanzu kenan. Lalle Annabi Musa addinin da ya zo da shi gaskiya ne, Attauran da ya zo da ita littafin Allah ne. Amma daga ran da Allah ya aiko Annabi Isa, Allah ya ce to yanzu kam a dawo a imani da Isa, shine annabin yanzu alaihi salam, a karɓa a wajensa. To wanda bai canja wancan ba fa ya karɓi na Annabi Isa, to in dai har ya mutu bai canja ba, to lallai zai gane cewa ya yi asara, kuɗinsa lokacin canji ya wuce bai canja ba. Haka wanda yake gida annabi, addinin Annabi Isa, Annabi Isa annabin Allah ne lokacin da yake isar da saƙo, annabin Allah ne alaihi salam. Amma shi ma tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, to daga zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yanzu kan babu wani sauran addini in ba addini Annabi Muhammadu ba. Inna ad-dina inda Allah islam. Saboda haka duk wanda bai canja ya dawo na Annabi Muhammadu ba har ya mutu a hakan haka, to zai gane yayi asara, abin da ya ba duk yayi a banza, ba zai amfane shi ba, saboda bai canja ya dawo addinin musulunci daga shine addini a yanzu ba. Wa anzala min rabbihim, suka yi imani da wanda aka saka wa sallan yanzu kuma kenan. To ai la akalu min fawqihim da suke kukan cewa wai yadullahi maglula, ai su suka jawo kansu, su ne ba su yi aiki da abin da Allah ya su yi aiki da shi ba. Da sun yi aiki yadda Allah ya ce a yi, ai la akalu min fawqihim, da abinci ya zo musu ta samansu, da ya zama ta ƙasansu, wani ta minhum ummatun muqtasida. Amma duk da haka a cikin Yahudawa wanda akwai wanda suke mutanen kirki, ba mutanen banza kamar wanda aka yi maganar sunan ba. Wannan kuma Qur'ani kullum yana magana da masu jinsa ne. Ko yanzu in ka dubi yadda zamani yake ciki, to inda za a dawo kan a ɗabbaka shari'an Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a bi addinin sau da kafa, da duk abin da ake kukansa da ba kukansa ba. Duk abin da muke kukansa a zamanin mun nan, abin da ya jawo shi kaucewa hanyar Allah ne, barin hanyar Allah ya jawo shi. Ko rashin zaman lafiya ne, ko talaucin ne, ko talaucin ne, duk abin da ka jana kukansa dai, to abin da ya kawo shi kaucewa hanyar Allah. Da za a zo a kama hanyar Allah a riƙe daidai. Allah ya buga mana misali subhanahu wata'ala. Kafiran Makka, lokacin Makka ba ta noma, wato ba wajen noma, ba harkar noma, ana kawo abinci daga waje ne. Baƙi ma zuwa aikin hajjin nan su ne suke zuwa da arziki. Sai Allah ya ce daga bana ya hana aikin kafiri ya zo aikin haji, kamar kenan an yanke musu income nasu. Sai Allah ya ce fa in kuntum ilatan fa sawfa min fadlihi in sha. In kun ji tsoron talauci, Allah zai wadatar da ku daga falalansa in ya ga dama. To malamai suka ce wannan cika wannan alkawarin ne Allah ya kawo fetur. Duk ƙasashen da suke kewaye da ƙasar Makka su ne ƙasashen masu man fetur.
Ashe kenan da suka ji tsoron, da suka bi umarnin Allah, sai Allah ya kawo wani arzikin da ya shi wanda suke tsammanin sa na daɗin, saboda sun yadda domin Allah da ya ce a yi. Ashe kenan kullum inda za a tsaya kan hanyar Allah a bita, to lallai Allah kuma zai kawo arziki da kwanciyar hankali. Kuma alhamdulillahi, irin ci gaba da ake gani na arziki a ƙasarmu nan, kullum arziki sai ka yi tsammanin in aka ba da labarin cewa gwamnati da ta wuce ga corruption da ta yi, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, sai ka yi tsammanin gwamnati za ta gaje ta ba za ta samu komai a asusun Najeriya ba. Amma abun mamaki, sai ka ji kamar ma wanda ya zo daga bayan ya fi na gaban ma samu. Me ya kawo wannan? Yawan istinfari da ake yi kullum a ƙasar. Istinfari da ake yawaita yin nan shi ya kawo arziki. Allah ya riga ya yi alkawari in dai an yi istinfari zai kawo arziki. Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum anharan. Ashe kullum istighfarin da ake ƙara wannan, ake ƙara wannan, shi ya ƙara kawo ƙasan arziki, yake ƙara kawo ba ƙasan arziki. Kuma irin abubuwa da ake fama da shi na tsaro, na rashin zaman lafiya a ƙasan, shi ma tsokan Allah faɗa ne. Saboda haka mu tuba, mu koma wajen Allah, mu yi ta tuba, mu yi ta tuba, mu yi ta tuba, mu yi ta tuba, mu yi ta roƙon Allah ya yi, Allah ya yi mana. Kuma gaskiya ‘yan ƙasa suna kokawa, ana roƙon gwamnati ta ƙara ƙaimi, ta ƙara ƙarfi wajen kawo zaman lafiya a ƙasar nan, saboda abubuwa sun kai inda suka kai. Mutum yana gida ma hankalinsa bai kwanta ba, in ya bai tafiya hankalinsa bai kwanta ba, duk inda yake hankalinsa ya ɗar ɗar ɗar. Kuma fa ita gwamnati ta sani fa, ita Allah ya ɗora wa kiwon zaman lafiyan ƙasan, ita Allah zai tambaya wannan. Saboda haka duk yadda san za ta yi ta kawo a samu zaman lafiyan nan, ta ƙara ɗamara. Abin da ake fama da shi na kidnap kidnap da tsare hanya, duk da abin da yake kawo rashin zaman lafiya a ƙasan, ta ƙara ɗamara wajen maganin wannan. Da sani fa Allah zai tambaye ta wannan ma, don Allah ya tsora mata wannan ma. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Saboda haka mai da hankali, minhum ummatun muqtasida, a tsaya wajen bin Allah subhanahu wata'ala. Kaji dai Allah ya ce da su masu Attaura nan za su yi imani da Attaura, su yi aiki da ita yadda Allah ya ce a yi, da masu Linjila su yi imani da Attaura, su yi aiki yadda Allah ya ce a yi, da za su yi imani da abin da Allah ya saka Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki da shi yadda Allah ya ce aiki a yi, la akalu min fawqihim, da sun ci, da Allah ya kawo musu abinci ta saman su. Wato da Allah daman da yake abubuwa dai da yawa irin zamanin mun nan ma, abubuwa da yawa da in an ce an kawo arziki ta sama, sai tsammanin ruwan sama ake tsammanin shine arzikin yawo daga sama. Amma yanzu Allah ya kawo abubuwa tukunna ma yanzu aka fara. Allah ya kawo su wanda suka zama hanyar arziki. Ana faɗan cewa wannan network da aka mai da duniya ta zama global kamar ɗaki ɗaya, wai wata iska ce a sama Allah ya ba wa ɗan adam daman sakkare ta, da ya hannunsa ya kai kanta ne ya samu ya haɗa wannan duniya ta zama waje ɗaya. To kaga yanzu in aka ce maka abin da su masu MTN suke samu wajen income ko masu abun haka, su ma duk ta saman ne dai arzikin yake zuwa. Ashe kenan inda za a tsaya a bi Allah, a tsaya a bi Allah subhanahu wataala, to Allah zai kawo arziki ta sama da ta ko ta ina Allah zai kawo arziki. Allah shine mai komai, ko ba zai komai ba, duk yayi domin mu ne subhanahu wataala. Duk abin da Allah yayi, wallahi ganiyun alamina, shi ya wadata gabanin komai subhanahu wataala, yayi don mu ne. To me zai hana mu tsaya mu gyaru don Allah ya bamu? Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana gafara, Allah ya bamu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min ummatun muqtasida, a cikin su wannan Yahuda akwai wanda suke mutanen kirki, ba irin wanda aka faɗi har yanzu mutanen banzan nan ba. Wa kasirun minhum, kai, amma dai kan yawancin Yahudawa sa'a ma ya'malun, lallai aikin da suke aikatawa yayi muni. Allah ya kiyaye mu mummunan aiki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al ma ballagta risalati wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdil qawmal kafirin. Nan an dawo wajen annabin da kansa kenan, Allah yana gaya masa subhanahu wataala, ya ayyuhar rasul, tsakanin Allah da manzon Allah kenan, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil, sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana suna nuna mana cewa shi Allah da kansa, Allah shi ne ya yi annabi Muhammadu. Annabi sallallahu bawansa ne, amma Allah da kansa yake girmama shi don ya koya mana girmama shi subhanahu wata'ala, don a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji malamai suna cewa Qur'ani, za ka ji dukkan annabawa kowa, kowane annabi da girmansa wajen Allah, amma Allah yana kiran sunansa, ya Ibrahim, ya Musa, ya Nuhu, ya Isa, kowa da girmansa aka kiransa, amma babu ya Muhammadu, sai dai ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabi, ya mudassir sallallahu alaihi wasallam. Sunansa ya zo a Qur'ani, saboda kar a ce Qur'anin ya kare ma ba ji sunansa ba, amma duk inda Allah ya kawo sunan sai ya kawo babban sunan ya hada da shi. Da aka ji Allah yana cewa ma Muhammadun, sai ya ce illa rasulun. In ya ce ma kana walakin rasulullah katimun nabiyina. Haka za ka ji in ya ce wani wani haƙu nan kama wani suka ce wani babban suna ne Allah ya ɗauka ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhaƙu sunan Allah ne, amma nan Allah ya ɗauka ya wa manzon Allah sunan ma, shi ma manzon Allah alhaƙu ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma za ka je Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi Isa ma ya faɗi sunansa Ahmadu, wa bashiran bi rasulin, sannan ya ce ya ta yin ba da sun Ahmadu. Annabi Muhammadu ke sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya gaya masa, ya ayyuhar rasul, ya kai wannan babban manzo sallallahu alaihi wasallam, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da saƙon da Allah ya aiko ka da shi, ka isar ya Rasulullahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da aikan da Allah ya umarce shi ya isar sallallahu alaihi wasallam. Saura wata 3 da kwana 3, yayi huɗuba a filin Arfa, yayi dogon huɗuba a inda yake cewa, Allah ka mun shaida na isar da aikanka, jama'a ku mun shaida na isar da aikanka. Suka ce, Rasulullahi, ka isar, ka isar. Ne to inda tunda na isar, wanda ya je isar, wanda bai ji ba, wanda ya halatta isar, wanda bai halatta ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai suna cewa ilimin manzon Allah iri uku ne. Akwai iliminsa wanda yake an ce dole ya isar, kuma ya isar, Allah ya saka masa da alheri. Akwai wani ilminsa, wannan kam an ce nasa ne, ba a da ga kowa ba, misalinsa wa auhi ila abdihi ma auhi. Wannan kam ma ba ma wanda ya san menene balle a gaya masa. Don ana ba da labarin Sayyida Aisha ta tambaya, sai ya ce mata, kina so in tona asirin da Allah ya rufa ne? Sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan irin ilimin da yake bince shi nasa ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma ilimi na ganin dama, wanda ya ga dama ya nuna wannan, wanda ya ga dama ya ba wannan, wanda ya ga dama ya ba wanda yake so. Wannan na ganin dama ne, wanda ya saka karba a bashi. Za a ga wasu abubuwan ma na tarihi ne zai faɗa abun da su faru gaba, amma za a ga sai Aba Huraira yana cewa na karɓi ilimi wajen manzo sallallahu na musu akwati biyu, akwati ɗaya na buɗe nake isarwa, da na buɗe ɗayan da sai a yanka wuya na nan, saboda wasu abubuwan da watakila wanda zai ji bai ji daɗi abin da aka faɗa a ciki ba. To wannan ma na tarihi kenan, balle ko akwai wasu abubuwan wanda yake misali ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wai in aka ce manzon Allah ne ya ba wa Shehu Tijjani wannan ɗariƙa, sai ka ji wani wai zai inkari, wai me yasa bai ba sahabbai ba, ya ɓoye aika kenan. Ba haka ba ne. Ai abin da Shehu Tijjani ya ba ake karantawa, manzon Allah ne ya koyar. Ta Allah ba ya koyar da istighfari? Annabi Muhammadu. Wa ya koyar da salati? Annabi Muhammadu. La ilaha illallah kan ma ba wanda ya santa in ba Annabi Muhammadu ba. La ilaha illallah ba wanda ya san la ilaha illallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da musulmi zai, kafiri zai zo musulunta, ya ce la ilaha illallah, ya yi shiru, ba za a karɓe shi ba. Kamar an ce masa, a'a, kai ko ina ka san la ilaha illallah? Sai ce, a'a, Muhammadur Rasulullah. Da haka ga wanda ya kawo mun la ilaha na karɓe ta na santa a hannunsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ashe gina wani shujja ne ya koyar din kenan, abinda manzon Allah ya koyar ne aka sake bashi. Kuma irin wannan kususiyan ne a zamanin sa ma yakan yi wannan sallallahu alaihi wasallam, yakan ba kowa gurgudun gurgudun yanda ya gan shi. Wani zai ce, ya Rasulullahi, kamun wasiya, sai ya ce la tagdab, saboda ya ga cewa Abin da ya fi ciwo a jikinsa yawan fushi ne. Wanda ce ya Rasulullah, ka wani wasiya, sai ya ce ka rinka biyayya wa iyayenka. Ya ga yayi kusurin biya iyayensa, kowa sai a bashi irin wasiya in ya dace da shi. To irin wannan girmamawan ne Allah subhanahu wataala ya girmama shi radiyallahu anhu. Annabi ya bashi wannan ɗariƙa a faɗake, ba a bacci ba. Shi ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne wanda yake tarihi ya riga ya tabbatar da shi. Manyan bayin Allah wanda yake an tabbatar masu gaskiya ne sun ce sun gan shi, kuma an yadda sun gan shi. In ka ce ba za a gan shi ba, saboda me? Saboda wai an yi jana'izansa ɗakin Sayyida Aisha. To ai annabin ya yi Isra'i da Miraji. Akwai annabawan da an musu irin wannan kuma ya gansu. Balle ma abin mamaki, abin da ya fara cewa, ya ce na wuce Musa yana sallah a kabarinsa. Da Allah shi kan taklifi ba an ta daga an mutu an gama ba. To me ya kawo Musa kana sallah a kabari? Ashe ka san shi ba irin ka ba ne, shi ba irin kawai. To Musa ma ke, balle Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka har gaba da gobe ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu gan shi. Kamar da kullun shi yake faɗa ne, in baka da kuɗi a banki, baka da su a bankaɗe, kar ka ce kowa ma bai da shi, ka yi wa kanka hukunci kai. Amma maganan ganin manzon Allah har gaba da gobe, Allah sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Amma yanda shehun yake faɗa ne, duk yanda kai wanda girin imaninsa bai kai wajen ba, duk yanda kai ka fahimtar da shi ba zai fahimta. Kamar yaro ƙarami ne namiji, aka haife shi shekaransa 5, sai aka ce a masa aure. Ba namiji ba ne? Kuma zai iya auren? Bai kai ba, bai isa ba. Kuma duk yanda aka sa bayani ya gane meye amfanin aure, meye daɗin aure, sai dai ka ƙara kashi jeji, ba zai iya ganewa ba. Amma ka bari ya balaga ya kai, sai ya zo ya ce baba ka mun aure. In ya kai ba, sai ya ce baba ka mun aure, shi ma yanzu ya kawo wajen. Saboda haka alhamdulillahi, ganin manzon Allah har gaba da ana ganin Allah samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa shehunan mu, Allah ya ƙara masa son su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullah.
Na.
Alhamdulillah. Akwai wasu bayin Allah da suke zuwa nan kowane shekara wurin tafsirin maulanmu, kurame ne su biyu, Allah ya musu rasuwa, ana sa su addu'a, Allah ya ji kan lahiransu.
Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba su albarkacin da suka yi ta zuwa, suna zuwa wajen tafsiri, takun da suke suna zuwa masallaci don yin tafsirin Qur'ani, Allah ya ba su ladan wannan.
Sannan akwai yan wayenmu masu sayar da gwalagwalai, mutanen Zaria da na Kano da na Sokoto, an ce an bi su daidai, an kama su, har yanzu ba a gan su ba, ba sai mun suke ba. Ana so a roƙa musu.
Allah ya bayyana su, Allah ya bayyana su cikin lafiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai addu'a.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya zama da lafiya a ƙasar mu, Allah ya kawo mana ibadun mu, azumin mu Allah ya karɓa mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa cikin wanda za a yanta musu gafara a cikin su a wannan wata, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehun mu Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara jawo kasa, Allah ya kara taimakon sa, kasan mu Allah ya zama da mu lafiya, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye imani albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi.
Fatiha da Salatul Fati.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.